الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan karatu da ake gabatarwa daga masallacin mai martaba Sarkin Gombe, muna muku barka da zuwa. Yau 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna kan aya ta 14, insha Allah za mu dora, za mu karanta kamar haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الحمد لله. Kafin wannan ayar mun tsaya ne a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke bayyana mana irin ni'imomin da ya yi mana dangane da wasu halittu da ya halitta wanda suka zame mana ni'ima. Waɗannan halittu, ɗaya daga cikinsu shine dare. Ni'ima ce domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da shi sutura, kuma ya sanya shi wurin hutu, kuma ya sanya shi inda kunnen ɗan adam yake samun bacci mai nauyi. Sannan sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana wuni, wanda shi ma babbar ni'ima ce wacce muke kallo, muke tafiya, muke neman abinci, muke harkokinmu iri daban-daban. Sannan ni'imar waɗannan su suke nuna ma ɗan adam wato lissafin wasu mu'amaloli da yake yi. Mun ambata daga ciki akwai sana'o'i da ake ta yi wanda dukkansu da rana ne, akwai ayyuka waɗanda sun shafi rana, akwai tafiye-tafiye waɗanda mutane suke daga nan zuwa can, daga wannan gari zuwa wancan gari, daga wannan ƙasar zuwa wata ƙasa, duka don neman falala. Sannan da waɗannan kwanaki ne, da waɗannan darare muka san kwanakin duniya, muka san Juma'a, muka san Asabar, muka san Lahadi. In babu dare babu rana, ba za mu iya gane waɗannan ba. Da su ne kuma muka iya sanin ranar haifuwarmu da kuma cewa mun kai shekara kaza. Da waɗannan ranaku da wuni a dare da rana da ake da su, da su ne muke iya sanin adadin shekaru, kuma da su ne ma ake yin idda idan wani abu ya faru tsakanin miji da mata, ko a ce ta kaba. Da waɗannan dare da ranar ne muke gane lokutan salloli, da su kuma muke gane lokutan aikin hajji, da su ne kuma muke iya gane wato azumi, da su muke gane sauran wasu mu'amaloli. Shi yasa Allah ya ce na sanya su ayoyi guda biyu waɗanda suke nuna alamar iko na, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da waɗannan darare da ranar muke lissafin shekarunmu da watanni sun ƙare. Duk da waɗannan Allah ya sanya su su zamanto mana amfani. Shi yasa muka jero ayoyi da dama wajen fassara daren da kuma ranar.
Kuma irin amfaninsu da suke ciki. Wannan shine abin da muka tattauna a darasinmu da ya gabata, wanda a yanzu za mu ɗora a kan aya ta gaba, ita ce aya ta 13, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna ma ɗan adam ya yi taka tsantsan, domin duk abin da ɗan adam ɗin yake yi yana nan cikin rekod, yana nan kuma a lissafe. Hasali ma wasu malaman sun ce wato kamar wani abu ne mai kama da kaset wanda Allah ya sa yake rikodin ɗin mutane. Yanzu wataƙila wanda ya jona da mu akan wannan shafin, mai yiwa yana kallon mu, kuma duk irin motsin da muke yi, shi wannan abun ne yake kai masa motsin, kuma duk irin yadda muke magana, shi wannan abun ne yake kai masa maganar, kuma duk yadda muke kallo ko wani abu, wannan abun ne yake kai masa. To wasu malaman suka ce shi ne ma'anan ta'irahu, wato kowane mutum mun sa masa wannan abun, wato duk motsin da yake a duniya Allah yana kallon shi, duk abin da kuma yake faɗa Allah yana kallon shi, duk kuma inda ya je tsuguna yake aikata wani abu yana ganin sa. Domin yanzu wanda yake kallo na a cikin wannan layin, a wannan shafin, idan zan cire hulata zai gane na cire hular, idan zan kuma ɗauke ta in sake sa ta, to zai iya gane cewa na cire hula kuma na sa. In zan yi motsi da hannuna, to zai iya gane cewa na yi motsin. To wannan shi ne ta'ira wadda wasu suke gani cewa Allah yana yi wa mutanen duniya irin wannan kallon. Duk abin da ɗan adam yake, Allah yana kallonsa. Kuma wannan shi ya fi kama da faɗin Allah da yake cewa la yakhfa ala Allah shay'un fil ardi wala fis sama, wato babu wani abu da ya ɓuya a wajen Allah a cikin sama ko ƙasa face Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane da shi. Kuma shi yasa a wani gurin yake cewa dukkan abin da mutane za su yi shuhudan, a bayyane ne ko a ɓoye, inna kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fi. Allah ya ce sai mun kasance mu shaida ne a lokacin da kuke kutsawa. To idan wannan abun haka yake, yanzu kyamara tana ɗaukan foto na tana nuna ma mutane a duniya, kuma wannan shine wasu malaman suke kallon ta'irahu da Allah ya sa a wuyan ɗan adam. To sai ka kaddara wato lokacin da kai tsiraici za ka yi zina, Allah yana kallon ka da kyamararsa, kuma ana nuna ka a wajen Ubangiji. Wannan babbar matsala ce. Don haka ɗan adam ya yi taka tsantsan. Yayin da ka buɗe kofin giya za ka sha, wannan kyamarar za ta nuna ka gobe kiyama. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kullu insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu, mun lizimta masa ta'irahu. Wasu malaman su ce kaset ɗinsa, wasu malaman su ce kyamararsa wanda take ɗaukan hoton shi, dukkan abin da yake aikatawa. Wasu malaman su ce kaset ɗinsa da yake nannaɗe wato ayyukansa da yake yi. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu. Wasu ku sun fassara ta'irahu da amaluhu. Kowane mutum alzamnahu amalahu, alzamnahu amalahu, wato suna mun lizimta masa aikinsa. Kowane irin mutum da ka sani, mun lizimta mishi aikinsa, zai ɗauki nauyin aikinsa. Gundarin fassarar shine wa kulla insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu, mun lizimta masa aikinsa ko mun lizimta masa kasadinsa, fi unuqihi, a cikin wuyarsa. Wa nukhruju lahu yawmal qiyama, kuma za mu fitar masa da wannan abin ranar tashin alkiyama. Sai mu fitar da shi a matsayin kitaban, littafi, yalqahu, wanda zai gamu da shi a buɗe masa, kamar yadda na buɗe wannan littafin yanzu, manshuran, kuma a baje, shafi shafi, komai da komai yana ciki. Sai a ce masa ikra, karanta, wato kitabaka, littafinka, kafa bi nafsika al-yawma, ya ishe ka a yau, wato hasiban, wannan littafin ya zamanto hisabi, alaika, wato akanka. Yaqulu ta'ala, Allah a nan yake faɗi, Ba'da zikirin zaman, bayan Allah ya ambaci muhimmancin lokaci, shine wanda muka yi magana a darasin jiya, waje annan laila wan nahara ayataini, wannan zamani ne, lokuta suke nuna. Bayan da Allah ya ambaci wannan zaman din, zakara ma yaqa'u fihi min a'mali bani adam, sai kuma Allah ya ambaci abin da yake afkuwa na daga ayyukan bani adam. Allah sarki dan adam! Allah ya gama da mutum, dukkan dabaibayi wanda ɗan adam wato zai shiga hannun Ubangiji, Allah ya gama kafa su, kuma dole sai ka bi. Yanzu misali, za a ga mutum yana ƙin mutuwa, baya son mutuwa, amma da kansa zai ɗauki kansa ya kai kansa inda zai mutu. Da kansa shi zai kai kansa inda zai mutu. Mu ɗauka cewa yanzu ka zo gurin likita, to a nan za ka mutu. Inda ka zo gun likitan nan za ka mutu. Likita in ka zo ka masa complain, zai ce to a kai shi a kwantar da shi a wuri kaza, nan ne kuma za ka mutu. Wallahi ba yadda za ka yi, saboda haka tsarin Ubangiji yake. Sai a rubuta maka gado, kuma ka karɓi takardar ka tafi da kanka ka je wurin. Tun kana tashi ka sauka a kan gado, sai ya zamanto ba za ka iya sauka ba. Yanzu Allah ya fara takura ka, kuma ba yadda za a yi ka gudu. A kai matsayin da ba za ka iya sauka a kan gadon ba. To tun kana yunkurawa akan gadon, kana zaune, ka tashi a baka ɗan kunu ka sha, likita da yana dubawa ana ta yi. To sai a kai matsayin da ba za ka iya tashi ba, sai an ɗaga, sai an kwantar. Kana ji kana kallo haka za a mutu. Wannan cikin abin da yake afkuwa ne, kuma ba yadda ɗan adam zai. Ba ka da ƙarfi, ba ka da dabara, ba ka da yadda za a yi ka fitar da kanka. Allah ya maganin ɗan adam, ya gama da shi, saboda babu inda za a yi. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wannan mutuwar da ake gudu, gamuwa ake da ita, inji Allah. Ba yanda za a yi, gamuwa ne. In ka tashi za ka gudu, to a can za ku gamu. Yana za ka ga wani daga ya ga alamar mota za ta yi accident, sai ya buɗe ƙofa ya fita. Mutuwa yake gudu. Sai ya buɗe ƙofa ya fita, sai ta taka shi. Yana gudun mutuwa ne, amma yanzu ya gamu da ita. Bayan ta taka shi kuma, sai ta je ta tsaya. Mutanen da ba su fitan ba suna ciki. Ce ƙofa ya buɗe, kaga abin da yake gudu ne, mutuwa, amma wallahi ya tarar da ita. To ita matsalar mutuwa kenan, gamuwa ake da ita, babu yadda za a yi. Ɓarawo ne, in ka hange shi yana zuwa, za ka iya juya baya ka gudu kawai, ko saboda shi ta gaba ba za ka gan shi ba. To amma ita matsalar mutuwa, duk inda ka fito in za ka gudu, to ita gamuwa dama Allah ya ce ake da ita. Mulaqikum, za ku gamu ne da ita. To kaga kenan in ka ruga a nan, to can ne za ku haɗu. In kai ta nan ma haɗuwa za a yi. Don haka kawai, ainal mafar, ina ne wurin gudu yake? Babu wurin gudu, sai sallama ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce wa zakara ma yaqa'u fihi min a'mali bani adam. Wato Allah yana ambata wa mutane a nan abin da yake afkuwa na daga ayyukan bani adam, na daga abin da yake aikatawa. Wa kullu insanin alzamnahu, kowane mutum da ka sani, alzamnahu, mun lizumta masa, ta'irahu, wato aikinsa, ko kace kaset nasa ko bidiyonsa, fi unuqihi, a cikin wuyarsa. Wato kaga kenan tunda Allah a wuyanka ya rataye abin, to ya za ka kwabe shi? Kuma dama in ma recording ake son a yi fa, sai an kawo abin recording kusa da kai saboda ya ɗauka, ko in za ka yi magana sai an kawo abin ɗaukan magana kusa da kai saboda wannan abun ya ɗauki maganganunka duka. To shi yasa kaset ɗinka da Allah ya tashi sawa, sai ya sa shi a wuya. Duk abin da ka faɗa zai shiga cikin wannan kaset ɗin kuma zai ɗauka. La hawla wala quwwata illa billah. Dan adam Allah, wato kawai abin da ya kamata dan adam ya ji tsoron Allah kawai. Da zarar ka buɗe baki ka furta ƙarya, to wannan kaset ɗin ya ɗauka. Ai ta'iruhu, ma'anan ta'iruhu huwa ma tara anhu min amalihi, shine abin da yake gudana na daga aikin dan adam. Kama qala Ibnu Abbas, kamar da dan Abbas ya ce, wa Mujahid, da kuma Mujahid, wa ghairu wahidin, da wani wanda ba shi ba, min khairin wa sharrin, na daga aikin dan adam na sharri ko na alheri. Wannan Ubangiji ya ce yulzimu bihi, zai lizumce shi, Duk abin da ka yi na sharri ko na alheri zai lizumce ka. Ma'anar zai lizumce ka shine wannan abin zai riske ka, wajiban za ka tashi da shi. Wa yujazi alaihi, kuma Allah zai yi sakamako akan wannan aikin. Sai ce faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, wanda duk ya aikata aikin misalin ƙwayar zarra, khairan yarahu, wannan abin zai gan shi. Duk abin da kai na misalin ƙwayar zarra, me ne zarran nan kuma me ƙwayarta? Ubangiji ya ce duk abin da kai na misalin ƙwayar zarra, akwai wani tsiro ne da mutane suka sani sunansa zarra, ko kai ka san shi? Wani tsiro haka Allah yake ce masa zarra? Akwai wani abin da ɗan adam ya taɓa ganin sa a duniya aka ce wannan shine zarra? To amma kuma daga ka faɗi misƙala zarratin, kowa hankalinsa yana iya gane misƙala zarratin ko bai gan shi ba. Wani abu sai Allah, kaga in ma baka ga abun ba, amma dai Allah ya nuna maka wannan abun kankani ne, ƙarami ne iyaka wajen karanci, domin hankalinka yana iya baka ka gane cewa zarrar nan fa wani dan abu ne kankani wanda bai kai wato wani abu ba. Shi sa wasu malaman suke kwatanta shi da cewa wai irin kamar yanzu kana ɗaki ɗin nan, ƙofar ɗakin ka yana kallon yamma, ka rufe ƙofa, sai ya zamanto yar ƙofar hasken rana ya shigo, sai ga hasken rana ya shigo haka. So in kana ɗan leƙawa a ciki za ka ga kamar wata ƙura. To wannan ƙurar waya ta da ita? Wasu abubuwa ne ƴan ƙanana, ƴan ƙanana, ƙwayansa baya iya riƙuwa, don in ka ɗora shi akan ɗan yatsa zai ɓata akan yatsanka saboda ƙarancinsa. Jama'a, mizanin Ubangiji yake cewa sikeli da za a auna aikinka shi zai iya ɗaukar nauyin wannan abu, ya nuna nauyinsa a cikin mizanin Allah. Shi sa Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qista, za mu sanya mizani na adalci dan adalcinsa. Ba na jin wannan abin in ka ɗauke shi, wannan ƙwayar ka ɗora ta akan abin tabarau ɗin likita da yake kallon wasu abubuwa, ba na jin zai iya fitar da wani nauyin da yake gashi gashi. Amma saboda adalcin Ubangiji ya ce ni zan yi sakamako akan wannan, kuma sikeli na zai fitar da nauyin ladansa. Shine ma'anar yarahu. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, wanda duk ya aikata wani mutum aiki misalin ƙwayar zarra zai gan shi. To dan adam, idan wannan Allah, sikelin Allah zai nuna maka shi, yaya kake zaton ka furta magana ba za a yi hukunci akan ta ba? Yaya kake zaton ka taka da kafa ka ce ba za a hukunta ba? Ya za a yi kai aiki da gabanka kai tsammanin ba za a hukunta ba? Abin da ka yi shi ma kwatankwacin ƙwayar zarra, Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da wannan abun ya nuna shi. Khairan yarahu, na alheri ne za ka gan shi, sharran, na sharri, yarahu, za ka gan shi. Wasu malamai suka ce ma'anan yarahu shi ne za a yi ma sakamako a kai, don ba kawai a nuna maka ne ka kalla da idanu ka ce tab eh, ka girgiza kai, a hukunci za a yi maka a kansa. Shi ne ma'anan ka gan shi, shi ne ma'anan wato wannan abun za a hukunta ka da shi, za a baka lada a kansa in na lada ne, za a baka zunubi a kansa in na zunubi ne. Wannan shi ne. To idan Allah ba zai bar abin da ya kai kwatankwacin ƙwayar zarra ba, to ina kuma abin da za ka yi shi ya game duniya ka ce Allah ba zai hukunci a kansa ba? To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna mana cewa zai fitar da wannan abin, za ka gan shi a cikin littafin ka, kuma za ka ga sakamakon da za mu bayar na makin akan wannan. Wa qala ta'ala, a wata ayar ai Allah cewa yayi, wato domin ya nuna maka cewa akwai ƙa'ira hudun, a wata ayar cewa yake yi anil yamini wa anil shimali qa'id, akwai mala'iku wanda ake kiransu Raqibu da Atid. Ma'anar Raqibu shine mai tarakkubi, mai saurare, wanda yana zaune yana saurarawa. Shi kuma Atid shine wanda yake halarce. Da kaga wannan yana saurare, wannan yana halarce, to dukkan su ba sa rabuwa da kai. To shi yasa ya ce anil yamini, daga damanka akwai, wa anil shimali, daga hagun ɗinka akwai, qa'i, Yana nan a zaune. Ma yalfizu min qawlin, babu wani abin da zaka furta na daga magana, illa ladaihi, sai akan wannan maganar akwai raqibun wa atid, akwai raqibu da atid. Wannan ayoyin suna da abin tsoro. A ce an ajiye mala'ika, wato shi mala'ika kawai yana zaune ne yana sauraron me za ka faɗa. Shi kuma wanda yana zaune ba shi da abin da zai yi, in ka faɗa sai ya rubuta. Aikinsa kenan. Wato kaga kenan kowane mutum yana da sakatarori guda biyu. Kana da sakatarori guda biyu, a damanka akwai sakatare ɗaya, a hagun ɗinka akwai sakatare ɗaya, ko baya shawara da kai, kawai yana jira da ka yi abin da duk za ka yi sai ya rubuta, saboda shi ne mai gabatar da kai. Wato yanzu duk abin da muke a duniya an sa mala'ika wanda yake kallon mu, yana bibiyar mu. To yanzu za ka ga cewa idan wani abu ne, sai ga gwamnati ta sa maka wani SS yana bin ka, wai kamar ba a yadda da kai ba, ana son duk taron da ka shiga da irin maganganunka su ɗauko su kawo musu. Shi mai zuwa ya ɗauko maganganunka, shi kuma mala'ika yana bin sa, shi ma yana ɗaukan ayyukansa. Kaga dukkan mu za mu je mu gurfana a gaban Allah, da SS da wanda ba SS ɗin ba duka. To amma me yasa gwamnati take damuwa da wasu mutane har sai ta sa SS? Dan tana jin tsoron sharrin su ko kuma tana son alherin su? Ba na jin cewa duk wanda aka sa masa SS ya bi shi kamar alherin sa ake, don alherin ka ne ake tunani. Ina ga kawai sai a ƙyale ka, ko ba haka ba? Tunda an san duk inda kai alheri za ka. To amma ba kullum ne kila za ka iya yin alherin ba. Inda kullum ne za ka yi alherin, ai shi Ubangiji ma da sai barka da mala'ika ɗaya mai ɗaukan alheri ya ta ɗauka. So yadda kake a gurin Allah ɗin ma, to haka kuma kake watakila a duniyar ma. Wata rana ka yi alheri, wata rana kuma abin da za ka yi ba alheri ba ne. Yasa gwamnati za ta sa SS a kanka su zura maka idanu, idan kai duk abin da kai su rubuta a kai report a kai wajen Ubangiji, domin a nan Ubangiji zai maka hukunci, sannan gwamnati za ta maka hukunci da irin nata. Qa'id anil yamini wa an shimali qa'id, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. A wata ayar kuma sai Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin, akan ku akwai wato masu tsaro. To hafizin, masu tsaro, waɗannan masu tsaron za su zama ɗaya da waɗancan atidun wa raqib? Ba za su zamanto ɗaya ba. Su waɗancan aikin su rubuta aiki, in na alheri ne wanda aka wakilta ya rubuta alheri ya rubuta, in sharri ne wanda aka wakilta ya rubuta zunubi sai ya rubuta. Amma hafizi na gaure suke kenan, da akwai hafizi na akan ka na mala'iku, da akwai katibi na akan ka na mala'iku, waɗannan duka suna nan. Don Ibnu Kasir ya yi magana a inda yake cewa, inda Allah yake cewa wa yursilu alaikum hafaza, wato Allah yana aiko da masu tsaro a kanku. Yanzu duk yadda muke nan, Allah yana da aiko da masu tsaro. Su masu tsaron an riga an ba su dukkan abin da ya kamata su maka na tsaro. Dukkan abin da ya kamata su maka na tsaro Allah ya ba su kuma ya umarce su, kuma za su zartar da wannan aikin. Shi za a yi ba da misali yake cewa a wani lokaci ɗan adam irin guraren da yake shiga na hatsari sai kuma ya fita. Wato za a ga mota misali ta tsinke ba birki, saboda haka za ta je ta kwankwatsa a wani guri, ta kwankwatsu, ta yi birgima, ta hautsuna, ta juya, amma ɗan adam ɗin yana ciki tana juyawa da shi. Duk inda ta je ta tsaya ta gama hautsunawanta ta tsaya, in ta kife ne, in ma dai ta tsaya ne akan kafafuwanta, wannan ɗan adam ɗin sai ya gan shi ya fito lafiya lau. Abinda kawai zai samu shi ne kaga kura ta ɗan bubbunne shi, amma lafiyarsa kalau. Sai a kalle shi, ya me yake maka ciwo? Ya ce shi baya jin komai. To waɗannan su ne yursulu alaikum hafaza. Allah ya ce motar ce za ta yi kuli kuli, amma ku fitar da shi, kar kuma ya same shi. To Ka yarda da wannan, ka riƙe cewa ba za ka ɗauki matakan kariya ba akan corona, saboda wa yursilu alaikum hafaza, ko za ka ɗauki mataki? To sai kuma Allah bai hana abi sabab ba. Ai shi za ita motar kanta lokacin da za a tada ita, a tattaɓa birkinta, a san ciwon tana da shi. To kaga wannan asbab ne. Kada kai ganganci, don in kai asbab wani abu ya in baka bi asbab ba, wani abu ya zo ya faru na ganganci, to kai ganganci ne. Kuma ba ruwan Allah da gangancin da kai, zai hukunta ka da wannan abun saboda da gangan ne kai. So saboda haka, duk da an aiko da hafaza mala'iku, sai ka bi matakan kariya. Matakan kariya ku su ne wato tajarrub ɗin da ake da su wanda suke iya tabbatarwa cewa a jarrabawa, an jarraba a hankalce, experience ya ba da waɗannan abubuwa, ana samun kariya. To dukkan sai ka bi su. Motar ka in za ka yi tafiya, sai a duba maka tayu, a yi balance, a canza bakin mai, dukkan abin da ka sani wanda take buƙata sai a mata. In Allah ya kawo hatsari, to baka da hannu a ciki, ba gangancinka ba ne. Amma ka san babu birki, babu tayu masu kyau, ba can duk ka zo ka jibga mata kaya, kuma ka ce mutane su hau, aka tambaye ka kace Allah zai kiyaye, ƙarya kake. Allah yana son ka bi sabab. To wa yursulu alaikum hafaza, ya ce akan dan adam za mu aiko da matsara. Kuma Ibnu Kasir ya ce matsaran fa suna da yawa, don suna kaiwa kusan 300 da wani abu, saboda kamar kowace gaba akwai wakilci na mala'ika a kanta wanda yake tsare da ita. Saboda haka idan an zo wadda ake son, misali in an da za a yi hannun ka ya karye, zai bar hannun ya karye, ba zai tsare shi ba. Shi za ga sai ka ga kawai watakila an yi hatsari, sai ga mutum ya samu karya uku ko nawa mai kama da haka. Wanda aka wakilta a gurin ne Allah ya ce ya bari sai ka karya, saboda haka dole sai an karya. Haka wa rusulu alaikum hafaza, duk inda kuma aka ce a tsare, to shikenan. Za ka ga sai a yi hatsari, sai kan mutum ya bulle kawai ya shiga wani gu. Shi ƙwallon kan Allah ya ce a tsare shi, ba zai taɓu ba, ba abin da ya fasa shi ko wani abu, kayan yana nan lafiya, amma wuyanka dole sai ya sussulɗe, saboda nan wajen kawai babu yadda za a yi. Shi Ubangiji shi yake sa inda za a tsare, saboda mala'ikun wakilta su ake yi. Wa yursulu alaikum hafaza wa inna alaikum lahafizin, akan ku akwai masu tsaro, kiraman, masu girman mutunci da karama da daraja da mutunci, kuma katibi da Allah ce masu rubutu ne. Ya'lamuna, sun san ma tafaluna, duk abin da kuke aikatawa. Sai Allah ce innal abrara lafi na'im, lallai masu bin Allah, abrar, masu yi ma Allah da'a, lafi na'im, suna cikin ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa innal fujjara, fajirai masu laifi, lafi jahim, wato suna cikin jahannama. Wa qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ce innama tujzauna ma kuntum ta'malun. A wata ayar ya ce ana sakan ka muku ne da irin abubuwan da kuke aikatawa. A wata ayar Allah ya ce man ya'mal su'an yujza bih, wanda duk ya aikata mummunan aiki za a masa sakamako da shi. Wal maqsudu, abin da ake nufi shine annal amal al insan, wato ibn adam, aikin dan adam, mahfuzun alaihi, an kiyaye wannan aikin, yana nan a kansa yana jiransa. Kai, Allahu akbar! Duk ayyukan na dan adam suna nan, Allah ya tsare su, ya ajiye su, an cika fayil, an yi komai. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka mana mai kyau, Allah ka yafe mana kurakuran mu. Amma a ce ka zo yanzu shekara 60, Allah mala'ika yana bin ka yana ta rubutun aiki, ina za ka iya tuno ayyukan shekara 60? Ina za ka iya tuno su? Amma mahfuzun alaihi, wannan aikin an kiyaye shi, yana nan a kanka, kuma hakan za a ci gaba. Qaliluhu wa kathiruhu, kaɗan ɗinsa da mai yawansa, duka yana nan. Allah kai mana mai kyau. Wa yuktabu alaihi laylan wa naharan, kuma wanda aka sa yayi rubutun yana nan yana rubutu akan ɗan adam dare da rana. Kar kai tsammanin duhun dare zai hana mala'ika ya ganka. Kar kai tsammanin duhun dare zai hana mala'ika ya ɗauki rakodin. Kar kai tsammanin haka.
Kar kuma kai tsammanin wai hasken rana ne zai iya taimaka masa. A shi ba ruwansa. Kai ne kake da dare, kai ne kake da rana, kai ne kake da lokacin bacci, kai ne kake da lokacin yin aiki. Shi ko da yaushe aiki yake, kuma baya bacci, bai da buƙata ma balle ya ce ya nemo abinci, ko matar shi kaza, ko bai da lafiyan kaza, ko yana neman abinci, ko rabu da shi saboda haka yanzu ya tafi neman abinci, don haka za ka yi abin da za ka yi baya nan. Babu. Mala'ikan nan yana nan tattare da ɗan adam ko da yaushe. Allah ka ba mu ikon aikata aiki nagari. Suna nan wa yuktabu alaihi laylan wa naharan, yana rubutu a kansa dare da rana, sabahan wa masa'an, da safe da yamma, ba a rabuwa da mala'ika. Wato da Allah zai sa ɗan adam ya rinka tuna wannan ko da yaushe yana tare da mala'iku kuma zai bar aiki, ai da ɗan adam ya rabauta. Kuma wallahi da ya tsaya ya yi ta yin aiki domin ya cika littafinsa da kyawawan ayyuka. Amma sai kaga saboda mu shagala da mantuwa, sai ga yanzu mutum ya je ya zauna, wai ya je ya zauna a hotel senior club ne, ya sha giya da daddare, yana ganin ba a ganinsa, sha giya, ya ɗauki karuwa, ya yi abin da duk zai, wai dare ne. Da haka ma wani sai ya ga da an san shi da rana da gare da jamfa da wando, da daddare sai ya sa shirt ko ya sa wata irin suwaita wai kar a gane shi. To ya za ka yi da mala'ikan kuma? Wa inna alaikum lahafizi. Wani ma sai ga ya dan sa gajeren wando don ba a taɓa tsammanin zai fito da gajeren wando ko da yar suwaita, wai ɓadda kama wa mutanen duniya, amma ya kasa ɓadda kama wa mala'ika. Inna alaikum lahafizin. Da Allah zai sa ka ɗauki wannan tunanin kuma ka sa shi wannan a ranka, ya zama to ko da yaushe kana tuna cewa kana tare da mala'ika, da kurakuranka za su zama to da sauƙi, da kuma ayyukanka nagartattu za su zama to da yawa, da kuma za ka tsira. Domin duk wanda kuskurensa ya zama ɗan kaɗan, aikinsa na alheri ya yawa, to ya tsira, an gama. Saboda haka irin waɗannan ayoyin suna da ba da tsoro. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa kitaban yalqahu manshura, littafi ne zai zo ya same shi a buɗe a gabansa, an baza shi. Kuma kaga ba maganar a lahira ka ce baka yi makaranta ba, don haka baka iya karanta. A kowa ya yi makaranta, yawa, kowa ya sani, kowa zai iya karanta. Ko min jahilcin ka shiga lahira, littafin ka kam sai ka gane shi duk yadda za ka yi. Da haka babu yadda za ka je lahira ka ce a ina, ai ba zan iya karantawa, a ina, ba zai yi ba, ba duniya ba ce. A wancan lokacin Allah sai ya sa maka ka karanta duk, sai ka gane komai naka, saboda ayyukan kai kiyayu ne. Qur'ani ya tabbatar da za ka yi karatu. Hadisi ya zo akan wannan. Qala al-imam Ahmad qala haddathana Qutayba qala haddathana Ibn Lahi'a an Abi Zubair an Jabir سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Yace na ji manzon Allah, Jabir yake cewa na ji manzon Allah yana cewa da'iru kulli insanin fi unuqihi, kaset ɗin kowane mutum ko bidiyon kowane mutum da yake rakodin ɗinsa, fi unuqihi, yana nan a cikin wuyansa. Qala Ibnu Lahi'a ya'ni at-tayara, wato aikin da mutum yake yi zai tashi, ma'ana za ka gan shi kiri-kiri. Wannan hadisi na Ibnu Lahi'a da ya magana a kansa, malaman hadisi sun ce isnadin hadisin da'ifi ne, kuma Ahmad ya fitar da shi wannan, wato daga hadisin Jabir. Haisimi shi ma ya fitar da shi a cikin Majma a wannan littafin. To amma dai hadisin yana da matsala saboda isnadinsa yana da rauni. Wa hadha alqawlu min Ibn Lahi'a. Saboda haka wannan qaulun da aka ce yani tayara, kamar ƙari ne aka, wato ba daga manzon Allah din yake ba kai tsaye. Abinda Jabir ya ruwaito daga manzon Allah shine da'iru kulli insanin fi unuqihi. Kuma wannan shine abin da yake daidai da nassin Qur'ani, shine aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ai Allah cewa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. To idan annabi ya ce ta'iru kulli insanin fi unuqihi, wanne ne bai fito ba a cikin lafazin Qur'ani? Ya fito, kowanne ya fito. To amma ya'ani at-tayara da Ibnu Lahi'a ya kawo, shi ya raunana lafazin hadisin saboda kalma ce tasa, ko bai kamata kenan a shigar da wannan ba, duk cewa zai iya zamantowa hadisi ne mundaraj, shine rawin hadisi ya sa kalmarsa a ciki ba kalmar annabi ba. To yayi indirajin wata kalma cikin abin da ba nasa ba, bai kamata ya shigar da shi ba. Wallahu a'lam. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamah. To ba yanzu ƙasar yayi aiki ba, duk annan na ɗaya abin da ɗan adam ya fara, komai da komai abin da kai, shiga gidan karuwa an naɗe, zinarka an naɗe, munanan ayyukanka an naɗe, sallarka an naɗe, komai da ka sani an nannaɗe, yana nan tattare da kai. Yasa wani hadisin yake cewa haka za a rataya shi a wuyan ɗan adam in ya mutu ya shiga kabari, to sai ranar tashin alkiyama sai ka tashi da shi. Yadda dai kaga in an zo tarurruka ana ta ba wa wasu mutane kati na musamman, kowa ya rataya a wuya, wanda in ka gan shi ka san shi shi ne ko an rubuta. To haka kai ma za ka tashi ranar tashin alkiyama, in an ganka an san kai ne. La hawla wala quwwata illa billah. To haka za a zo kuma shikenan sai a baza shi a gabanka a ce ka karanta. Shine wa nukhruju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, ay tajma'u lahu amaluhu. Wannan takaddar ko wannan kaset din ko wannan bidiyon ya tattara aikinsa kullihi gaba ɗaya, fi kitabin, a cikin littafi. Shi littafin yu'tahu yawmal qiyama, za a bashi wannan littafin a ranar tashin alkiyama, imma bi yaminihi in kana sa'idan, ko dai zamanto a damansa idan ya kasance bawan Allah ne mai arziki shiryayye wanda ya aiki nagari, sai a bashi littafinsa a hannun dama. An gane? Shi ne maganar da muka yi ran nan. Shi ba hago ta ina zai karɓa kenan? Yanzu dole zai dawo ba dame, dole zai dawo dama. Aw bi shimalihi, ko kuma ya zamanto a bashi a hannunsa na hagu, in kana shaqiyan, idan ya kasance taɓaɓɓe ne, shaqi. Manshuran, littafin zai zamanto a buɗe, ai ma'anarsa shine maftuhan, a buɗe yake, kamar ma littafin yake buɗe kansa da kansa. Yaqra'uhu huwa wa ghayruhu. Kaji wata matsala, shi mai littafin zai karanta shi da kansa, waninsa ma kuma zai karanta. La hawla wala quwwata illa billah. Kaga akwai fallasa kenan. Yawwa, a yanzu kamar yadda in an zo yanzu misali kawai kuna tafiya sai ga wani wani shi da ID card ɗinsa, kai kuma baka da shi. Yanzu an sa dokar corona ko ana tafiya sai aka tsaye da ku, ya kuka fito yanzu da ɗan katin sai ya nuna shi press ne. To sai ya kai kuma yana naka? To yanzu ya za a yi? Kaga zai iya karanta, wani sa ma zai karanta, kuma zai yi masa hisabi a lokacin. To kai tun da press ne ka wuce, to kai kuma ba kaga yanzu ka gamu da matsala, saboda kai ba ID card kuma ka fito. To wataƙila sai dai an yi ta tsayawa ana ta bada baki. To a lahira ana irin wannan a tsaya za a yi ta bada baki kawai. Yanzu mala'iku ne akan gate, saboda haka an zo, waye zai bada baki? Ko sarkin ku ko wani abu, wataƙila ko wanda zai iya fitowa ya ce ya qara'uhu huwa wa ghayruhu, zai karanta shi, wani ma zai karanta. Fihi jami'u amalihi, a cikin wannan bidiyon ko a cikin wannan abin nan kaset din ko cikin littafin da aka sa masa, dukkan ayyukansa suna ciki, min awwali umrihi ila akhirih. La hawla wala quwwata illa billah. Tun farkon rayuwarsa har zuwa ƙarshen ta, daga lokacin da aka ɗora masa alƙalami na ya balaga za a bayar. Rekod ɗin duk suna ciki. Ranar kaza ga watan kaza, kaza aka yi, a wurin an yi kaza, a daren kuma an yi kaza. Buɗe shafi na gaba, shi ma an yi kaza, an yi kaza, ranar kaza ga watan. Duk shekarunka har zuwa ranar da ka mutu sai an yi so wannan gurin kuma za ka karanta. To zuwa kwana nawa kenan za a yi, ko zuwa shekara nawa za a yi? To amma shi Allah cewa ya sari'ul hisabi, Ai mai gaggawan hisabi ne, lokaci ɗaya za a yi wannan, kuma komai sai ka gan shi, saboda mai abun ne yake magana. Shi yasa Ubangiji ya ce yunabba'ul insanu, ana ba wa mutum labari a irin wannan ranar, za a yi ta baka labarbaru iri daban-daban yawma idin, a wannan ranar. Labarin me za a baka? Bima qaddama, da abin da ka gabatar, duk abin da ka gabatar cewa gashi nan a cikin littafin. Wa akhara, abin da kai jinkiri kuma sai a ce to ai mun ce kai kaza da ka tsira, mun ce kai kaza kuma ba kai ba, aka ce kai sallah ka ki, aka ce kai azumi ka ki, aka ce kai kaza ka ki, aka ce kai istighfari ka ki, duk waɗannan wa akhara ka jirkinta su, kuma ga sharri yanzu duk ka gabatar. Subhanallah. Balil insanu, Allah ce ba haka ba, shi mutum ala nafsihi, a bisa karan kansa, basira, mai gani ne. Ma'anar gani shine duk abin da ka aikata za ka gan su a fili. Walau alqa ma'azira, da zai jefa uzuri ya ce ai kaza da kaza da kaza da na zo duniya Allah rikici ne iri daban-daban suka sanar, ba su suka sun bayyane sun babaye ni, na zama ba ni da lokaci, kullum ina kan fafutuka. Alqa ma'azira, zai jefa uzuri ya ta ba da uzuri, wallahi ana sallah amma ina can wato saboda ban gama da wuri ba, sai ka ta ba da uzuri cewa an yi kaza, an yi kaza da kaza da kaza ne, na shiga cikin kaza da kaza, ina kurmutsin kaza, kai ta zana uzuri. Allah amun uzuri mana. Ubangiji ce la tuharrik, hayya, ai ba magana, ba kuma sauran wani abu yanzu. Wani hada qala ta'ala, sai Allah ya ce a wannan lokacin ikra, karanta kitabaka, wato littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, a yau ya ishe ka lissafin hisabin aikin kanka da kanka. Ai innaka ta'lam, lalle kai ka sani, annaka lam tuzlam, ka san ba a zalunce ka ba, ka sani mu ba mu zalunce ka ba. Walam yuktab alayka ghayra ma amilta, ba a rubuta wani abu ba sai abin da ka aikata, ba abin da aka rubuta sai abin da ka aikata. Li'annaka zakarta jami'a ma kana minka, yanzu ka tuna dukkan abin da ya kasance daga wajen ka ya fito, yanzu zaka tuna shi. Shekara 60 duk wani abin sai ka tuno shi. La hawla wala quwwata illa billah. Wala yansa ahadun shay'an mimma kana minhu, babu wani mutum ɗaya da zai iya manta wani abu wanda da ya aikata shi. Wa kullu ahadin, kowane mutum ɗaya, ya qara'u kitabahu, wato kowane mutum ɗaya zai rubuta, zai karanta littafinsa, min katibin, da wanda ya iya rubutu, wa ummiyin, da wanda ba bai iya rubutu ba, kowa sai ya karanta littafi. Mai rubutu a duniya ya iya rubutu, da wanda ya je lahira bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, kowa ummi, kowa da ka sani sai ya karanta. Qauluhu, faɗin Allah da ya ce alzamnahu ta'irahu fi unuqi, za mu lizimta masa wannan abun a wuyansa. Innama zukira al-unuq, ai an ambaci, ko innama zakara al-unuqa, an ambaci wuya ne, li'annahu udwun, domin ita wuya gaba ce, la nadhira lahu fil jasad, babu wata da take kama da ita. Ita wuya ba wani abin da yake kama da ita a jikin ɗan adam, ita kaɗai ce gabar da ta zamanto ba wani abin da yake kama da ita. Idan ka ɗau kunne, na dama yana kama da na hagu, ko idan ka ɗau hannu, na dama yana kama da na hagu. Idan ka ɗau cinyoyin mutum, na dama da na hagu suna kama. In ka ɗau ƙafa, na dama da suna kama. In ka ɗau yatsa da yatsa suna kama. Amma wuya a jikin ɗan adam da bai za ka kamanta shi? Bai kama da kowa. Shi yasa Allah ya zaɓe shi, ya ce a nan zai rataya, ya rataya a jikin ɗan adam. Wa man ulzima bi shay'in, wanda duk aka lizimta wani abu ya zamanto yana manne da shi, to fala ma'ida lahu anhu, bayan da za a iya kauce ma wannan abu, wani abun ba zai rabu da shi ba. Duk wanda aka lizimta masa wani abu, to ba zai zamanto ya rabu da wannan ba. Tunda yanzu dan adam ba zai iya rabuwa da wuyansa ba, to ko ba zai iya rabuwa da wannan littafin ba, yana nan tattare da shi.
Qala Qatada an Jabir bin Abdullah, daga Qatada an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah, عن النبي صلى الله عليه وسلم, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, annabi ya ce, la adwa wala tayara. To, ga wata magana inda wasu mutane su kuma suke makalewa. Su la adwa ma'anarsa shine babu wata cuta da ake ɗauka. To idan ba cutar da ake ɗauka, me yasa ake jin tsoron corona? Ko kun gane magana? Shi yasa zaka ji wani, akwai wani wanda ya ce shi bai yarda da akwai wata cuta da ake ɗauka ba. An sake bidiyonsa shi ma ina gani. Ba wata cuta da kawai ake ɗauka. To wannan hadisin suke tafiya da shi. Shi kuma abin da hadisin yake magana, kamar yadda malamai suke fassara shi, abin da hadisin yake magana shine idan yanzu cuta tana nan, to ita kanta bata isa ita kadai ta tashi ta je ta samu mutum ba, sai da sabab. To su sabab ɗin ne suka kasa ganewa. Amma a wajen waɗancan malaman cewa cuta ita da kanta ba ta tashi ta je wuri, sai dai a ɗauke ta a kai ta, ko iska ta ɗauke ta ta kai, ko kuma mutum da kansa ya ɗauka ya je. Ina fata an fahimta, wannan shine la'aduwa. Don haka kuma an yarda cewa akwai sabab ko yawa. Ai yanzu wayar ka in baka kunna ba, ba dama kiran wani ya shigo. Sabab shine ka kunna. Amma idan ka kashe ta, to la ittisala, ba saduwa da wani. Duk yadda wani yake son ya sadu da kai ba zai yi ba. Amma sabab shine ka kunna, kiran wani zai shigo ko test din wani zai shigo. Wannan shine. Saboda haka la adwa shine asalin cuta da kanta ta tashi daga guri ta tafi sai da sabab, amma ita kadai ba ta iya yin wannan. An gane? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kowane mutum mun lizumta masa ƙasar ɗinsa a wuyansa. Kaza rawahu Ibnu Jarir, haka nan Ibnu Jarir ya rawaito. Hadisi na gaba kuma yake cewa wa qad rawahu al-imam Abd ibn Humayd rahimahullah fi Musnad muttasilan فقال يتي حدثنا الحسن بن موسى قال حدثنا ابن لهيعة عن أبي زبير عن جابر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzon Allah ya ce, na ji manzon Allah yana cewa, in ji Jabir, ɗairu kullu abdin ko kulli abdin fi unuqihi, ƙasar ɗin kowane mutum yana wuyansa ne. Ƙasar ɗin kowane mutum yana wuyansa na ɗaukan ayyukansa, ko ka ce bidiyon kowane mutum yana wuyansa ne, in ji Allah tabaraka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka wannan ayar tana da ba da tsoro, kuma dai ba mu karisa ta ba, amma lokaci yana son ya ritsa mu. Amma gobe in Allah da za mu karisa har yadda za a je iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, za mu fassara insha Allah gwargwadon abin da ya sawwaka. Yanzu kan za mu aje a nan, sai kuma haɗuwa ta gobe insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗauke mana wannan annoba, ya yi mana ita, ka mayar da mu masallatai mu kamar yadda muka saba. Allah Ubangiji ka kashe corona. Allah ka kashe corona. Allah ka ɗage corona. Wannan jihar muna roƙon ka ya Allah ka ɗauke mana wannan annoba. Kar Allah ya sa a sake samun wanda ya kamu da ita. Waɗanda suka zamanto ba su da shi, muna roƙon Allah ka ba su. Muna roƙon Allah ya buɗe albarkar wannan jihar. Abubuwan da suka zame mata matsala, Allah ya warware mata. Abin da suke yi na jagoranci, Allah ka tilasta musu su adalci. Hannun ka ba su dama su zamanto sun yi jagoranci bisa yadda ya kamata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassara mana abubuwa, ya kare mu daga dukkan fitina. Musallallahumma masu ciki kuma suna nan, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya sauke su lafiya. Allah ya sa abin da za su haifa ya zamanto mai albarka. Allah ka tsare mu da tsaronka, ka ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل دعاءنا واجعل نداءنا مسموعا ونداءنا مقبولا برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum.